Tsarabar azumi rana ta biyar. Tsarabar mu ta yau ta shafi mutane kusan biyar. Na ɗaya masu ciwon sukari, na biyu masu ƙarin mahaifa, na uku masu hawan jini, na huɗu masu ciwon daji kansa, na biyar masu ciwon sukari na faɗe su, masu tari su ne na biyar. To, assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata. Zahirin gaskiya wannan tsaraba ta azumi ta rana ta biyar tsaraba ce da za ta amfani mutane da yawa. Wasu suna da ƙarin mahaifa, wasu tari suke fama da shi, wasu hawan jini, wasu ciwon daji ko kansa, wasu ciwon sukari. To, duba da cewa abubuwa da yawa sun shige wa mutane duhu kuma mutane suna fama da rashin lafiya daban-daban, shi ya sa muka ga cewa wannan rana ta azumin watan Ramadan rana ta biyar ya kamata mu kawo wasu hanyoyi da za a iya magance waɗannan cututtuka da suka dami al'umma. Kamun rana ta gaba kuma mu ga me ya kamata a yi. Da farko dai ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Shahararren dakta mai share wa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. Kar ku manta wannan tasha tamu ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ku mana subscribe, ku danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wasu abubuwa na ƙaruwa a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan sanin kanku ne da lokacin azumi da lokacin da ba lokacin azumi ba duka muna ɗaɗɗora abubuwa na ƙaruwa da kuma tallace-tallace. Sannan kamin in shiga a cikin gundarin labarin hanyoyin da za a iya magance waɗannan matsaloli, masu buƙatar shiga group ɗinmu na girke-girke ko group ɗinmu na haɗa magunguna ko group ɗinmu na kalaman soyayya za su iya tuntuɓar mu domin a sanar da su tsare-tsaren ta hanyar lambobin wayarmu kamar haka: 070 6289 6889 ko 070 6334 3601 ko 080 6980 5618 ko 081 7970 4842. To, ‘yan uwa, da farko dai bari in ɗauki masu matsalar hawan jini. Masu matsalar hawan jini waɗanda suke fama da wannan matsala a kullum za su samu cokali ɗaya na mahabbatus sauda, su zuba shi a ruwan zafi haka. In suka zuba shi a ruwan zafi ya ɗan irin tafasa haka ko kuma suka ɗan jagalgala shi, sai su ɗebo cokali biyu na zuma. Idan suka zuba cokali biyu na zuma, sai su ɗan yamutsa, su ɗan jujjuya, su ɗan jujjuya, sai a sha. Za a sha wannan haɗi sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, wannan haɗi da yardar Allah zai sa a rabu da hawan jini. Domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce habba waraka ce ga kowace irin lalura banda mutuwa da tsufa. Sannan ɓangaren masu ƙarin mahaifa, abin da za ki a nan shi ne, ‘yar uwa ki ƙoƙari ki samu man habbatus sauda da zuma, su kuma za ki haɗa su wuri ɗaya. Idan kika haɗa su wuri ɗaya, sai ki samo garin ɓaure, sai ki zuba su a wani wuri mai kyau haka. Yanda dai za ki ko da yaushe da madarar shanu, za su zamo irin kamar sau uku haka a wuni ko sau biyu, amma a sha sosai. In Allah ya so ya yarda, masu fama da matsalar ƙarin mahaifa, in Allah ya yarda, insha Allahu za a rabu da shi. Masu fama da ciwon sukari, ciwon sukari, ga masu fama da wannan ciwo na sukari, diabetes kenan. To, da farko dai za a samu man habbatus sauda. Idan aka samu man habbatus sauda, aka tabbata mai kyau ne, tsaftatacce, wanda aka yarda da shi. Za a ringa a samu kuma ‘ya'yanta haka ko garinta, sai an dafa garin da ƙwai haka.
Musamman in namiji ne, har ƙarfi zai ƙara mishi. Garin habbatu sauda da ƙwai sai a ɗan dafa su amma sama-sama ya ɗan yi ruwa-ruwa, sai a ringa ci, sannan ana shan man habbatu sauda da zuma. Sannan sai a nemo ganyen mangwaro, ganyen mangwaro a nemo shi, a nemo ganyen zaitun, a ringa dafa su. In aka dafa su, idan mai ciwon sukari yana sha, in Allah ya yarda su zama ruwan shan shi wannan har abada, har abada ana rabuwa da ciwon sukari, ko na namiji ko na mace. Darajar Annabi da Alƙur'ani, ana rabuwa da wannan matsala har abada, har abada insha Allah za a rabu da wannan. Sannan ne ana samun ɓawon gwanda da kuma ganyen gwanda. Ganyen gwanda shi ma sai a ringa dafa su. In aka ringa dafa shi ma mai ciwon sukari yana sha, in Allah ya yarda bijahi Rasulullahi zai yi godiya da sa albarka. Sai masu matsalar tari da masu matsalar ciwon daji kansa ko? To masu matsalar tari dai su ma za su iya neman man habbatu sauda, a samu irin kofi haka, ko wane irin ganyen tea za a iya samu. Idan aka same shi, sannan ne sai a ringa dafawa. In aka ringa dafawa ana sha da kanumfari haka, shi ma ana iya nemo kanumfari da citta da kayan yaji haka, sai a saka tafarnuwa, sai a ringa shan su haka. In Allah ya so ya yarda masu matsalar tari za su rabu da ita. Sannan sai masu matsalar kansa, matsalar kansa, ciwon daji. To su ma za su iya samun man habbatu sauda. Idan suka samu man habbatu sauda da zuma, sannan sai a nemo garin ƙistul hindi. Idan aka nemo garin ƙistul hindi da shi da man habbatu sauda da kuma zuma, sai a ringa sha so uku ko so biyu a rana. Sannan kamin a kwanta bacci a ringa sha. In Allah ya yarda insha Allahu ana rabuwa da cutar kansa. Sannan ga wata tsaraba da namiji zai iya yi domin samun ƙarfi. Namiji da yake da raunin gaba, ba shi da ƙarfi, zai iya neman namijin goro mai yawa. In aka neme shi za a tsaftace shi, a gyara shi, a yayyanka, a busar da shi, sannan a maida shi gari, sai a nemo zuma mai kyau. In aka nemo zuma mai kyau za a zuba, a ringa kaɗa ta ko da yaushe, mutum ya ringa sha sau biyu a rana. In Allah ya yarda namiji zai samu ƙarfi kamar matashin doki. Kar ku manta, masu buƙatar sayan magungunan mu ko shiga group ɗinmu ko wasu dai shawarwari, za a iya neman mu ta lambobin wayar mu da muka ba da tun farkon wannan, ko a shiga YouTube channel ɗinmu.